Wani abu da aka yi maka na cutarwa, asali Allah Maɗaukakin Sarki ya baka damar karama daidai da abin da aka yi maka. To sai dai kamar yadda muka faɗa, a kowace ƙa'ida malamai suna cewa duk wata ƙa'ida to ana samun wata togaciya, sai dai abu kaza, sai dai abu kaza, sai dai abu kaza. Yanzu misali, mutumin da aka yi wa ‘yarsa fyaɗe, shi ma sai ya je rama? Akwai abubuwan da rama su aibi ne a gare ka kai, to irin waɗannan ana cire su banda su. Ko misali, mutum ne ya je ya sha giya, sai ya zo ya maka laifi, sai ka ce kai ma bari ka sha ka je ka rama. Malamai suka ce duk abin da rama shi ƙasƙanci ne da tawaya gare ka, to yin haƙuri a wajen yin wannan abin, yin haƙuri wajibi ne. Sannan ramuwar kuma in za a yi, to ba ta hanyar da aka yi maka abin ba. Amma akwai abin da rama shi ba cutuwa ba ce a kanka, bal ma za a iya kallonsa a matsayin wata sifa ce maɗaukakiya a tattare da kai. Shine na buga misali kamar da zagi. Idan aka zage ka, in ka haƙura ba laifi ba ne, amma a cikin haƙurin shi wanda ya zage ka zai rinka ganin kamar ya fi ƙarfinka ne, kamar ma ba za ka iya ramawa ba ne, kamar ma rago ne kai. Idan kai haƙurin, haƙurin yana da lada, amma in ka rama kuma ramuwar babu laifi a cikinta. Sannan kuma a cikin ramuwar akwai bayyana sifa ta me? Ta jarumta, cewa kai ma za ka iya. Amma ba ina nufin cewa haƙuri ba a yin sa ko a wajen zagi ba ne, ana yi. Amma Ubangiji Subhanahu wata'ala ya baka damar karama, kuma manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce ramawa ga hakan ma daidai ne, saboda kai kayi kishin iyayenka kuma ka tare musu faɗa, sannan ka kore wa kanka sifar tsoro da ƙila wanda shi ya zage kan zai rinka tunanin kamar da ka haƙuran can ma ai tsoronsa kake ji ko makamancin haka. Wallahu alam, Allah ya sa an gane.